Salamu alaikum jama'a, barkanmu dai. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai kuka sani, sunana Abba C Salim. Wato yau dai ina ɗan so ɗan yi wani bayani ne akan matasanmu. Ko kuma in ce ina so ne zan ɗan yi wa matasanmu wani ƙarin haske ko kuma wani bayani dai haka wanda yana da muhimmanci su sani. Kuma musamman matasanmu waɗanda suke harkar YouTube. Saboda yanzu harkar YouTube kowa za ga yana YouTube, yana abin nan, yana buɗe channel, yana so shi ma ya kai level ɗin da za a fara biyan sa. Wato akwai wani abu da yake faruwa wanda na ga ya kamata a ce ni a matsayina na wanda yake son ci gaban arewa, ya kamata a ce na ba wa matasanmu shawara abin nan, ko Allah zai sa a fahimci me nake nufi. Magana da nake so na yi akan YouTube gaskiya shine mutanenmu ne yanzu sun raja akan wani abu. Wato a maimakon mutum ya tsaya yana yin bidiyo ko kuma yana yin wani abu wanda zai dinga ɗauko hankalin mutane, wanda mutane dole suna biyo shi, suna subscribing ɗinsa ko suna ganin abin nan nasa, sai ya shagala da cewa a yi min subscribe ko ina, sai ya ga ya ɗauki link ɗinsa ya je ya kai ƙasan wani babban bidiyo ya ce da Allah jama'a ku taimaka ku yi min subscribe, zan dinga yi muku kaza, zan yi wani abu fa baya jawo komai. Yawwa, wahalar da kanku kuke yi. A Dubai shawara mai kyau, ku kwantar da hankalinku, ka yi aiki mai kyau. Idan ka yi aiki mai kyau, su kansu YouTube da kansu za su dinga tallata ka inda ma baka yi tunanin ka je ba za ka je. To amma abin da yake hana matasanmu zuwa wasu gurare, kullum mutum shi tunaninsa yaya za a yi in kai level ɗin da zan fara samun kuɗi. A maimakon ka mayar da hankali akan aikin nan naka, sai ka mayar da hankali akan so kake kai lalle mai ilalla ka fara samun kuɗi. To gaskiyar magana, kar ku dinga yaudarar kanku. Wannan tada hankalin da kuke yi ba abin da yake jawowa, baya jawowa a samu wannan abin da ake nema. Yanzu bari mu ba ku misali akan channel ɗina. Har yanzu maganar nan da nake yi muku, har yanzu channel ɗina bai wuce shekara ɗaya ba, bai kai shekara ɗaya ba, har yanzu 'yan watanni ne. Amma yanzu channel ɗina abin da yake tafiya, duk wanda ya gani zai yi mamaki, kuma kullum cikin tafiya yake. Ba komai ne ya ja haka ba, ni gaskiyar magana da na buɗe shi ma ban damu da shi ba. Kawai ni ba abin da na fi damuwa da shi, yaya za a yi in yi bidiyo wanda zai burge mutane, yaya za a yi in yi abin da zai jawo hankalin mutane, mutane su dinga biyo ni. Kawai ni abin da nake tunani kenan. Amma channel wai in ce wai a yi subscribe na ko kallon ko kuma ina so ne kaza, ba haka nake ba, ba haka nake yi ba. Kuma haka ya kamata mu ma mu zama. A takaicen takaicewa dai, shawarar da zan ba wa matasa, harkar YouTube harka ce wadda ana samun kuɗi. Saboda duk wani YouTuber wanda yake da YouTube ba zai taɓa fitowa ya gaya ma hakikanin abin da yake samu ba. Amma ana samun kuɗi na ƙin ƙarawa. Komai ana iya samu da YouTube.